Bismillahirrahmanirrahim. A yi dai mu gani. Babi na 43. Za ki sake haifar min wani ɗan a gidanmu a gaban iyayena da dangina masu sona, da ma waɗanda suka ce wai wancan ɗan da na kawo musu haihuwar shi ne babu aure. In kuma kina kallon mu'amalata da abokiyar zamanki ne, to ni ɗin a tsakiya nake. Ya zama min dole in nuna wa kowacce cewa ina tare da ita, tunda kowacce tana da haƙƙi a kaina, kin gane? Na ce mishi i. Wannan ranar istighfari na yi ta yi saboda na gane na yi kuskure, ba sai an gaya min ba. Abin da na sani ne Shahida da yawanta masu mara mata baya da ma sauran matan gidan da mazajensu da suke 'yan ubanci da Wada, da sun san abin da za su yi su samu haihuwar, to da komai tsananin shi za su yi, don gani suke tamkar ƙwace musu gidan ake yi. Tun daga ran nan ban sake yin fushi da Wada ba. Mu'amala mai daɗi muka rinƙa yi da shi. A duk lokacin da wata magana ta haɗa mu kuma zai tambaye ni akwai damuwa, in ce mishi babu. Ya ce to ki ƙara haƙuri. In ce mishi babu komai. Wani al'amari kuma cikin da ake ganin shi tamkar yanzu ne za a haife shi, haihuwar ba ta zo ba, sai sauka ƙasa da ya yi, ya yi zaman shi. Wani lokaci ma in zan yi 'yar tafiya sai na ji kamar in ɗan tallabe shi don in ji daɗi, sai dai kawai in haƙura saboda idon mutane. Ran nan ina zaune a falo kan darduma, bedrest nake yi yayin da Hamida ke yanke min farcen ƙafata. A dalilin ba zan iya kamo 'yan yatsun nawa ba. Ga shi kuma Inna ta ce ba zan sake fita gida ba sai bayan na haihu, balle in je salon a yi min. Wada ya shigo ya same ni cikin natsuwa ya tsuguna a gefena. Asibiti za mu tafi, mu je a sa miki ruwan naƙuda ki haihu. Tunda tun ED ɗinki bai cika ba kika gaji da cikin nan, ga shi yanzu ya cika har ya wuce da sati 2 har da wasu kwanaki. Na kalle shi na yi murmushi na ce ban gaji da shi ba, zan jira wa'adin da aka ɗibar mishi ya cika. Kar ka damu. Ya ɗan ji daɗi kaɗan ya tashi ya tafi. Bayan tafiyar shi babu daɗewa, ina zaune a wurin na ji fitar wani abu daga jikina. Na yunƙura na nufi ɗakina, na shiga banɗaki na duba. Maimakon ruwa da na saba gani jini na gani. Gabana ya faɗi saboda ban saba ganin hakan ba. Sai dai kuma ban bari na tsorata da yawa ba. Illa iyaka na yi addu'o'i gwargwadon iyawata. Ciwo mai tsanani ya taso min a daidai lokacin da na yi nufin fita in je in shaida wa Ummi halin da nake ciki. Don haka ban iya fitan ba. Na durƙusa da gwiwoyina duka biyu a ƙasa a kiɗime. Na kama karanto Suratul Yasin saboda sanin da na yi cewar ita ɗin maganin kowace irin musiba ce. Na yi tawassuli da ita na yi addu'a. Ban kuma saurari tsanantar ciwo ba, na shiga karanta Yakhruju min baini sulbi wat tara'ib 111. Ina gamawa na tofa cikin kofin da ke hannuna na shanye ruwan da ke ciki. Ban san sanda na yi jifa da kofin ba na kama faɗin, wayyo Allah na, ba kowa ne a kusa? Ku zo, ku zo mana. Da iyakacin ƙarfina nake magana. Ina cikin haka sai ga Innar Sirajo ta shigo, tana ganina ta juya da gudu tana salati. Zo Hajiya Ummi, zo ki ga halin da Rahina ke ciki. Da sauri Ummi ta iso. Jinin da ke fita daga jikina ne ya fi ba ta tsoro. Hamida, kira direba a je asibiti maza, kuma ki gaya wa Ummin Farida da Mero za a kai Rahina asibiti. Tana faɗin maganar ina ce mata riƙe ni Ummi, wayyo Allah na, wayyo jikina. Ɓallewa yake son yi. Kafin isowar mutanen da aka je kiran ne jaririn ya iso cikin duniyar. Muryar shi mai amo ce ga ƙarfi, alamar dai da lafiyar shi ya zo. Ummi ta bar ɗakin a daidai lokacin da su Hajiya Mairo suka shigo, hannayenta da jikinta duk jini, saboda ita ta karɓi haihuwar. Ga wani al'amari, wani mijin na sake samu. Tana maganar cikin murmushi, sai dai kuma jikinta har ɓari yake yi alamar abin da ke ciki daban na baki ma haka. Gaba ɗaya gidan ya ɗauki murna da farin cikin haihuwar da aka yi, sai dai kuma kowa ya san menene. Hajiya Mairo da kanta ta rufe yaron bayan an wanke shi an sanya mishi kayan shi, ta je ta kai wa ɗan uwanta shi. Nan da nan sai gashi ya shigo rungume da yaron. Amma faɗa yake yi yana ƙwala wa Ummi kira. Ina Karimar take? Da sauri ta fita ta same shi. Don me aka bar yarinyar nan ta haihu wannan yaron a gida? Don me ba a kai ta asibiti ba? Ta yi mishi gwargwadon bayanin da za ta iya. Nan da nan ya ba da umarnin ɗauko likita ta zo ta duba ni. A duk inda nake ganin farin cikin haihuwa ban taɓa ganin irin na mahaifin Wada ba. Gashi kuma an yi sa'a sun ce wannan ɗin har ya fi Khalil kama da Wadan. Ni kam ba ni da abin da zan ce illa iyaka dai a kowane lokacin cikin zuciyata istighfari nake yi. Ina yi wa Annabin Rahama Sallallahu Alaihi Wasallam salati. A dangina, Inna da Yaya Buhari ne kaɗai ba su zo suna ba, amma in ban da su babu wanda bai zo ba. An kuma yi shagali irin wanda bai kwatantuwa.
Kaɗe-kaɗe da raye-raye irin na ƙasar Sudan babu wanda ba a yi ba. Ismail sunan da baban Wada ya raɗa wa jariri kenan. Muna zaune a ɗakin da nake jego ni da Wada. Jariri nake baiwa nono yayin da Khalil yake zaune kan cinyar Wada. Mita Wadan yake yi kan wai da yana kusa aka yi haihuwar shi kam da bai yarda na shayar da jaririn nono ba. Da ya nuna min cewar haihuwa ce kaɗai abu mai wuya a wurin shi, amma ba riƙe ɗan ba, ba tare da ya sha nonon uwa ba. Ko kallon shi bai yi ba balle in tanka mishi. Na mai da hankali wajen sauraron hirar Hajiya Mairo da wata abokiyar hirarta ta gaya mata ai ni ma ɗin ba yarinya ba ce, da ƙyar ne ma in ban girmi Shahida ba, tunda Innar Sirajo ta gaya mata cewar shi Idris ba aure na yi ina budurwa ba, na baro 'ya'ya har guda uku a gidan mijina na baya. Na yi murmushi, shi kuwa Wada tsuke fuska ya yi, nan da nan murmushin shi ya kau. Ban taɓa ganin mutum mai kishi irin shi ba, amma shi kullum yake min laƙabi da sarkin kishin duk duniya. Kwana 14 cif 'yan suna suka yi kafin Idris ya yi musu sallama suka tafi. Sallama tasu kuwa sai da ya sa aka kai su dukkan wuraren yawon shaƙatawa da suka yi suna a Sudan, suka buɗe idonsu. Da za mu yi sallama da Anty Raihana wacce take cikin matsanancin farin ciki a dalilin halin da ta same ni a ciki, sai na ɗauko dukiya mai yawa ta kuɗin Ingilan da Jamani na miƙa mata. Na ce kai wa Yaya Buhari wannan. Hannu biyu ta saka ta karɓe su tana kallo na. Me kike so a sai miki da su? Na ce kai mishi ya samu wata harkar ya fara da wacce yake yi yanzu. Ta tsaya shiru tana kallo na. Jimawa kaɗan sai ta buɗe baki wai za ta yi min godiya. Na yi maza na tsuke fuskata na ce mata, tare fa kika same mu. Ta yi maza ta ce haka ne, tare kuma zan bar ku. Na yi maza na ce a'a Anty Raihana, ai ina cikin mu ke tamu ce. Ba za mu yi fatan ki bar mu ba har abada.
Ta gyaɗa kai sannan ta ce haka ne. Bayan tafiyar 'yan suna jego mai matuƙar daɗi na shiga, mai cike da kulawa da kuma tattali daga wurin uwar miji da mijinta da ma 'yan uwan shi. Shi kuwa Wada sau 10 ya shigo to sau 10 kuma zai tambayi uwar shi, wai ni Ummi sai yaushe jegon nan zai ƙare ne? Ta ce mishi ai an kusa nan da wata 6. Ai ganin ta za ka yi ta yi fes sai in mayar maka da ita. Ya ce tabɗijan ashe da sauran aiki a gaba. Duk wani abin da mai jego ke buƙata don kintsa jikinta Anty Raihana ta zo min da shi, ni ma kuma ban yi wasa da shi ba. Ran nan mun yi kwanaki 43 tun safe Ummi ta aika da yaro wurin babansu, ni kuwa ina tare da ita na yi kwalliya cikin ƙananan kaya. Wada ya shigo ya same mu, shi ma ƙanshin yake yi. Sai dai kwalliyar tashi ta yau ba wani burge ni ta yi ba, don kuwa zani ne a jikin shi. Kallo ɗaya na yi mishi na kawar da kaina, sai na ji ya ce wash na yi mantuwa. Ke Rahina akwai wani abun da na ajiye wa Ummi a falon ƙasa, yi sauri ki ɗauko shi ki kawo mata. Ban yi musun zuwan ba ita ma bata hana ni ba. Duk kuwa da cewar tun dawowa na wurin nata bai taɓa aike na cikin gidan shi ba. Na kama hanya na tafi. Cikin zuciyata lissafin rabona da shiga gidan nake yi. Ina shiga na sa hannu na ɗauki ƙunshin da na gani ajiye. Sai ya maza ya karɓe ya mayar bar shi nan. Hamida za ta zo ta ɗauka, zo mu je wurina kawai magana nake so in yi miki mai muhimmanci. Ya riƙe hannuna na bi shi babu gardama saboda kalmar muhimmanci da ya kira da kuma garin babu alamar wasa a tare da shi. Muna shiga ɗakin ya zaunar da ni a bakin gadon, shi ma ya jawo kujera ya zauna muna fuskantar juna. Ya zuba min ido yana kallo na cikin natsuwa sannan ya ce min ina so mu fahimci juna ni da ke dan ba zai yiwu ina da mata biyu in kuma zama kamar wanda bai da ko guda ɗaya ba. Ina so ki rinƙa zuwa min hira a yanzu ma kuma hirar nake so mu yi. In kuma kin ga hakan ya yi miki nauyi to shikenan sai ki yi zaman ki a ɗakin ki kawai. Zan je in ɗauko Ismail ko in sa a kawo shi. Na yi matuƙar ɗaura fuskata kafin na ce mishi gaskiya ba zan iya ko ɗaya daga ciki ba, kuma ba za a yi wannan rashin mutuncin da ni ba. Ya ce to shikenan na ji, amma yanzu kam ai kin riga kin zo gobe sai in haƙura. Na yi maza na miƙe na ce gaskiya ba zan iya ba. Shi ma ya miƙe tsaye yana kallo na da alamar yanayin shi ya canza ya ce ai na ji, faɗi yanda za ki iya in ji. Na kawar da fuskata bayan na ɗaura fuska don kar ya ga alamar wasa sannan na ce mishi a'a haka ake yi, ai ba ni kaɗai ba ce kana da wata matar. Kan in ƙarasa faɗin tar in ji ya sakar min wani gigitaccen mari a bakina. A gigice na ce wayyo Allah na. Sakarya kawai wacce bata san darajar rarrashi ba. Yana faɗin hakan na ji na lintsila kan gadon nashi na kuma san shi ya hantsilar da ni. A firgice na soma kuka ina faɗin me na yi maka. Bai kula ni ba.
Iyaka dai na san ban taɓa ganin wulaƙanci irin wanda na gamu da shi ba a hannun shi. Babu wani abin da bai sarrafa shi ta yanda ya so ba, ciki kuma rashin kulawa, balle a yi maganar tausayi. An samu lokaci mai tsawo kafin ya samu zaratun kwantawa can gefe yana ƙoƙarin dawo da natsuwar shi sosai. Ni ma ina kwance cikin zuciyata tunani nake yi. Babu wanda ya cuce ni irin Anty Raihana.
In ban da ita, da wahalar da na gamu da ita ba mai yawa ba ce. Haka ita antin ta zo min da wasu sirrika na matsa jiki a koma tamkar budurwa in aka yi su daidai lokacin haihuwa. To yanzu ko meye ribar da na ci a matsa jikin da ta sa ni na yi, in ban da kafirar wahalar da na sha oho. A hankali na ji ya soma magana yana cewa, in har ba zan yi mutunci a wurinki ba ke ma ba za ki yi ba. In ba za ki fahimci haƙƙina yana da girma a wurinki ba to ke ma ba zan kalli naki ba. In kuwa kika ce. Kafin ya ƙarasa na maza na ce, i, a kaina kam za ka iya duk wannan jarumtakar, amma a kanta ita da yake ita. Bai bari na ƙarasa ba ya sake sakar min wani gigitaccen marin a gefen fuskata. Ki sake in ina magana da ke ki ambata min wata, ki ga abin da zan yi miki. Ya miƙe ya shiga banɗaki, ya bar ni nan wurin ina ta faman kuka. Daga nesa na fara jiyo kukan yaro alamar kawo shi aka yi. Na yi ƙarfin halin da na tashi na maida kayan jikina don in fita in same su. Ƙofar a kulle take gam. Ga shi sun iso da iyakacin shi yaron kukan yake yi, har yana yin kamar zai shiɗe. Ga kuma maganar da Hamida ke yi na a karɓe shi, amma Wada bai fito ba. Tun ina dauriyar in ga dai iyakar rashin tausayin shi har na gaji. Zuciyata sai wani iri take yi min. Na tura ƙofar bayan gidan na leƙa wai in ga me yake yi. Kusan minti 30 ana jiran fitowar shi. Sai kawai na gan shi a tsaye jikin madubi wai gyaran fuskar shi yake yi, aski. Na kasa daurewa na ce mishi, Ismail ne fa yake kuka. Bai kallon ba ya ce, to sai me? Sai da ya gama abin da yake yi sannan ya zo ya buɗe ƙofar. Maimakon ya karɓo shi ko ya bani wuri ni in wuce in karɓe shi, sai na ji ya ce, taya shi kukan kike yi Hamida? Lallai kina son shi, to je ki ki yi reno a kan shi. Je ki nemi abinci ki ba shi, yau ba nono. Ban san me ta yi ba, tsawa na ji ya yi mata. A hankali kuma sai na ji kukan nashi yana tafiya alamar sun tafi kenan. Ina zaune a ƙasa ina kallon shi shirin fita yake yi. Cikin zuciyata ina tunanin wataƙila dan ya ga kamar ina son yaron ne ya sa wannan wulaƙancin, to bari zai ga tsiya. Na fita ni ma na koma wurina. Wanka na shiga na gasa jikina sosai da ruwa mai zafi. Ina fitowa na gan shi a zaune jiran fitowata yake yi. Bai kalle ni ba ya ce min ki zauna a ɗakin ki kar ki koma wurin Ummi. Jegon ya isa haka. Na zauna gaban madubi ina kallon canjin da fuskata ta samu na kumburi da jajayen idanuwa. Na ce ba zai yiwu ba, zan koma sai dai kawai duk abin da ka shirya ka yi. Ya ce wahala kawai za ki sha matuƙar ba za ki koyi karɓar umarnina da kalmar to ba. Na ci gaba da shafa maina ba tare da na kula shi ba. Cikin sauri ya miƙa hannu ya cafko towel ɗin da ke jikina, ya jawo ni ya zaunar da ni a bakin gado muna fuskantar juna. Sai ya soma cewa, ba zan yarda a ce ni ba zan baki umarni ki bi ba, sai na kai ƙararki an ji tsakaninmu, an sa baki tukunna kin gane? Haka nan ba zan lamunci raini da wulaƙanci daga wurinki ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba.